Inshallah, next year, we give you Zongo nationality.
TJ,
Domin yana kawo ci gaba, yana kawo haɗin kai, yana bari matasa kuma su
Sasa aljihunka kai ya kuwa ta.
Yadda aka yi aka bari. Domin akwai abin da ake ce kamar wai tradition yana tare da mu. In muka ba mu san, in muka rasa gane inda muka fito, mun bace. Yasa ya kamata mu san ainihin asalin mu. Yasa irin wanga duka yana sa mu matasa mu iya mu koyo abin da ke ciki. Kuma irin zama haka ya kamata mu yi ma matasa zance kan batun neman ilimi, kan batun kiyayewa da ababen da zai kawo fitina a gida. Domin yau in ka kiyaye kanka, sai ka kiyaye gidanka duka. Saboda abin da za ka iya kawo maka amfani da ci gaba, daraja ne ma iyayenka. Karshen magana ne, muna cikin shekarar Jifu Koya. Matasa, kar mu yadda wani politician ya zo ya muna karya saboda wani kuɗi da zai ba. Domin mu duka muna da abin da ake ce mai potential, mu iya mu yi shugabanci. Yasa in dai mai shi ya zo bai faɗa mana abin da zai iya taimaka mana mu samu ci gaba ba, wannan mai shi ya sa ka wai ka je ka yi ɓaci rai ko ka tada zaune tsaye, wannan mai shi ka san kamar ba mutumin da ya kamata ka bi shi ba. Ya kamata mu tambaya, ya wani taimako mai shi ke da shi kan batun harkar neman ilimi, wani taimako mai shi ke da shi kan batun cin gaban kasa, mai taimakon da mai shi ke da shi kan batun ɗaukakan matasa a cikin unguwanmu. Yau batun aiki ya zama sanani, amma cikin unguwanninmu akwai ayyukan da yawa da muna da wayanda za su tsaya mana su riƙe shi. Za a iya samu wayannan ayyukan in dai za su riƙe masu aiki, consider mu da muke cikin wasu abin da za a yi.